بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, yan uwa da ke bibiya ta a daidai wannan lokaci, ina gaishe ku gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka, a wannan yammaci na Talata, 27 ga watan Zulka'ada 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, 2024. Yan uwa masu daraja, kamar yadda ake gani a taken wannan bidiyo, shine bambancin da ke tsakanin sallar namiji da sallar mace. Shin akwai bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji, ko kuma babu wani bambanci tsakanin sallar mace da ta namiji? Wannan na daga tambayoyi da suke yawan maimaituwa a lokuta daban-daban, wanda na ga ya kamata na yi wannan takaitaccen bidiyo a kai. A taƙaice, sallar mace da namiji abu guda ne, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", a cikin hadisin Malik ibn al-Huwairis wanda yake cikin Bukhari da Muslim da sauran kutubus sunan, cewa ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Wanda wannan lafazin na sallu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umarni ne ba ga maza kadai ba, umarni ne ga maza da mata, cewa mu yi sallah kamar yadda muka ga shi Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yana yi. Amma sai dai duk da haka akwai waɗansu takaitattun wurare wanda sallar mace ta bambanta da namiji a waɗannan wuraren, wanda sun kai wurare guda takwas. Na farko, al'azan wal ikama. A abin da ya shafi hukuncin kiran sallah da ikama, sallar mace ko mace tana da bambanci da namiji game da abin da ya shafi kiran sallah da ikama, domin sunna ce mai ƙarfi a hakkin maza yin kiran sallah da kuma a ikama. Bal ma ka ce a kiran sallah wajibi ne a cikin hakkin maza, yana cikin fardu kifaya. Dole a cikin sallah ta maza a kira sallah, wato idan maza sun haɗu za su yi sallah, to a kira sallah. Kiran sallah yana cikin wajiban al'amura da Musulunci ya zo da su. Shi yasa malamai suka ce inda za a samu mutanen wani gari su ce sun yi tawaye, ba za su na kiran sallah ba, to lalle ko shakka babu gwamnatin Musulunci za ta tilasta su cewa lalle su kira sallah. Inda za su yi bore su ce su ba za su kira sallah ba, kawai haka za su na kiran sallah, haka za su na shiga sallah ba tare da azani ba, ba tare da kira ba, to ko shakka babu za a yaƙe su har sai sun dawo zuwa ga ɗa'a. Saboda haka kiran sallah wato lazimi ne ga maza. Haka kuma ikama sunna ce mai ƙarfi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muwazaba a kanta har ƙarshen rayuwarsa. Amma a hakkin mata ba haka yake kamar yadda yake akan maza ba. Saboda haka su mata babu kiran sallah a kansu, haka kuma babu ikama a kansu. Duk da cewa wannan yana cikin abin da wasu malamai sun ja, don malamai sun yi maganganu a kan kira, wato abin da ya shafi musamman ikama, sun yi maganganu guda biyu: waɗanda suke ganin mustahabbi ne su ma matan in sun yi, da wanda suke ganin ma makaruhi ne idan sun ce za su yi ikama. Kawai mace za ta yi kabbara harama ne ta shiga sallah ba tare da ta yi ikama ba. Saboda haka ashe maza da mata suna da bambanci a abin da ya shafi kiran sallah da ikama. Kiran sallah da ikama Sunna ce mai ƙarfi a hakkin maza, amma a hakkin mata babu wannan a kansu. Na biyu, abin da ya shafi bayyana karatu. Namiji zai bayyana karatu gwargwadon yadda zai jiyar da kansa kuma ya jiyar da waninsa, amma ita mace za ta bayyana karatu ne a sallar da ake bayyana karatu ko a inda ake bayyana karatu gwargwadon yadda za ta jiyar da kanta. So da haka maza da mata suna da bambanci game da abin da ya shafi kira'a, game da abin da ya shafi bambanta wato bayyana karatu. Namiji zai bayyana karatu, zai daga sautinsa ya rera karatun Alkur'ani yadda zai jiyar da kansa ya jiyar da waninsa, amma mace za ta bayyana ne gwargwadon yadda za ta jiyar da kanta. Haka wajen ruku'u da sujjada, wuri na uku kenan. Namiji a wajen ruku'u da sujjada wato zai buɗa hannayensa, zai nesanta damtsansa daga kwiɓinsa, zai nesanta damatsansa guda biyu daga kwiɓinsa, zai yi haka yayin ruku'u. Amma mace ita kuma ta dummu, za ta haɗe jikinta, haka ake so idan za ta yi ruku'u. Haka kuma a wajen sujjada, namiji zai nesanta damtsansa da kuma kwiɓinsa, amma ita mace za ta kame jikinta gwargwadon ikonta. Wuri na huɗu sai abin da ya shafi sahun sallah. Sahun sallah yadda ake jera shi, maza suna jera sahu ne daga gaba suke farowa sai yayi baya. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akiruha. Mafi alherin sahun maza shine na farko, mafi sharrin sahun maza shine wanda yake can baya na ƙarshe. Amma su kuma mata in za su faro sahu, sahun su in za su yi sallah a jam'i zai faro ne wato daga baya sai yana yowa gaba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairu sufufin nisa'i akiruha wa sharruha awwaluha. Mafi alherin sahun mata shine na can baya, su wannan na ƙarshen bayan shine na farko game da su, sannan kuma sai ya yo gaba, wato waɗanda suka zo sai suna yin gaba. Haka sahun mata yake. Da haka mafi alherin sahunsu shine na can baya, mafi sharrinsa kuma shine na can gaba wanda yake kusa da maza. To a nan ma maza sun sha bamban da mata game da abin da ya shafi jera sahu. Sahun maza yana farowa daga wato gaba sai yayo baya, sahun mata kuma daga baya sai yayo gaba. Haka yake farawa kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihu Muslim. Wuri na biyar sai abin da ya shafi limanci. Ita maza suna limanci, amma mata su ba sa limanci. Mace ba ta zama limamiya, ba zai ce ga wani masallaci mace ce limamiya wanda take jan mutane sallah ba, ko da ko ta fi kowa iya karatun Alkur'ani, sai dai ta zo a jata, amma ita ba za ta ja ba. Amma akwai malaman da suke gani kamar ma mu mazhaban mu ta Malikiya suna ganin mace la ta ummu la fi faridatin wala fi sunna, ba ta limanci kwata-kwata, ko a sallar farilla ko a sallar nafila ba ta yin limanci. Da kuma wanda suke ganin za ta iya yi a sallar nafila ba za ta yi a farilla ba, da wanda suke ganin cewa za ta iya yin limanci amma ba limanci misali na ratibi, a ce ga wani masallaci ne na mata, ga wata mace ita ce limamiyarsu da za ta zo ta ja su a zahar, ta ja su la'asar, wannan baya halatta. So da haka limanci wani abu ne da yake banta da maza, mata mace ba ta limanci. Sai kuma wuri na shida, idan an zo wato mace ɗin, waɗanda suke ganin akwai inda za ta iya yin limanci kamar yadda ya zo cikin hadisin Ummu Waraka, kamar a wani lokaci cikin lokuta haka mata su haɗe ya su su ce za su yi sallah, babu laifi su sa watansu ta zama musu limamiya. Amma misali a ce su kafa masallaci ya zama wannan dindindin za su na wannan su kawo limamiya su kafa, to wannan shine abin da malamai suke gani, wanda mafi yawan malamai suke ganin wannan baya halatta. To idan ya kama za su yi limancin a wani lokaci cikin lokuta, za su yi sallah a jam'i, idan macen sun ayyana, wato matan sun ayyana wata a cikin su ta zama limamiya, to a ina za ta tsaya? Inda za ta tsaya shine za ta tsaya ne ta komu fi wasaɗihin, za ta tsaya ne a tsakiyarsu, ba wai za ta shiga gaba yadda namiji in zai limanci yake shigewa gaba, wato sauran mamusi sahu a bayansa ba. Ita za ta tsaya ne a tsakanin sahu na 'yan uwanta. To wannan ma yana cikin wurare ko bambancin sallan mata da maza. Wuri na shida kenan. Na bakwai sai jam'i.
Wuri na bakwai shine jam'i. Mata babu jam'i a kansu, maza su ne jam'i yake hawa kansu, amma su mata kawai in lokaci za ta shiga, za ta yi alola ne kawai ta yi sallarta, za ta shiga sallah ne, ba za ta ce wato sai ta yi jam'i ba. Jam'i yana zama wato tilas ne akan maza banda mata, kamar yadda aka san mazhabobin malamai da yawa. Malamai suna ganin jam'i wajibi ne, da wanda suke ganin sunna ce mai ƙarfi, wanda shine abin da muke kai, shine abin da Malikiya suka tafi gare shi, kuma shine abin da muke ganin ya fi rinjaye cikin zantukan malamai a cewa sunna ce mai ƙarfi. To su mata babu jam'i wato a kansu, kawai in lokaci yayi za ta yi alola ne ta yi sallarta. Haka kuma wato wuri na bakwai, attambi, abin da ya shafi faɗakarwa idan wani kuskure ya auku a cikin sallah. Yanda mata aka shar'anta musu su faɗakar da liman, ba haka yake ga maza ba. Su maza idan liman ya yi kuskure za su yi mai tasbihi ne, su ce subhanallah, alama cewa an yi kuskure. Amma su mata idan an yi kuskure tafi za su yi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce at-tasbihu lirrijal wa at-tasbihu lin-nisa. Tasbihi na maza ne, tafi kuma na mata ne. Saboda haka mata idan wani kuskure ya faru a cikin sallah tafi za su, kuma maza tasbihi za su ce subhanallah. To wannan ma yana cikin bambanci na sallar maza da mata, wanda wannan shine wuri na takwas, wanda waɗannan su ne za a ce manya-manyan wurare inda wato mata suka bambanta da maza game da abin da ya shafi wato hukunce-hukuncen sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, ya sanya albarka cikin waɗannan takaitattun kalmomi, ya kuma sa wannan bidiyo ya amfanar, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Mun gode.